Kiciɓis tsakanin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Alhassan Ado Doguwa a filin tashi da sauka na Malam Aminu Kano. An ja hankalin ma'aikatan ƙananan hukumomi da su daina yarda ana amfani da su wajen ɓarnar da dukiyar gwamnati. NNPP ta zargi gwamnatin jihar Kano da siyarwa da ɗan gidan gwamnan jihar Kano kadarorin gwamnati. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Sunana Amir Abdullahi Kima Darmanawa. Bari mu fara labaran namu da batun haɗuwar bazata da aka yi tsakanin Madugu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Alhassan Ado Doguwa, sai kuma wacce ita ma aka yi da Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero. Tun da fari dai, a ranar 8 ga watan Mayu ne Alhassan Ado Doguwa ya risina wa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a filin tashi da sauka na Malam Aminu Kano. Dukkaninsu a ƙoƙarin tashi zuwa birnin tarayya Abuja. In dai ba ku manta ba, Alhassan Ado Doguwa ya shahara wajen faɗin kausasan kalamai ga Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda a 'yan kwanakin da suka gabata dab da zaɓe an jiyo yadda Doguwa yake nuni cewar shi ya fi ƙarfin Kwankwaso a siyasa. Sai gashi bayan an haɗu, tuni Alhassan Ado Doguwa ya je yayin da ya rusuna wa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a cikin salo na girmamawa, inda ake ganin kamar Doguwa ya lashe aman da ya yi a furce-furcensa na siyasa. A wani labarin kuma, an sake yin kacibis a ranar 9 ga watan Mayu tare da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Mai Martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero a filin tashi da saukar jirage na Malam Aminu Kano. Duk da tsamin alaƙa da al'umma ke gani tsakaninsu, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗaga hannu da yi wa Alhaji Aminu Ado Bayero jinjina. Honorable Musbahu Abdullahi Shado ya gwangwaje ƙungiyar Kwankwasiya Reporters da kyautar kayan aiki. A wani labarin kuma, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi balaguro zuwa ƙasar Ingila domin taron ƙarawa juna sani. A daidai lokacin da kwamitittuka ke ci gaba da shirye-shiryen rantsar da zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf a ranar 29 ga watan Mayu, wanda zai karɓi mulki daga hannun wanda ya shafa shekaru 8 a kan mulkin jihar Kano. Sai dai a daidai lokacin da ya rage ƙasa da kwana 20 a rantsar da gwamnan jihar Kano, an hango jami'an gwamnati na taɓarnatar da kayan gwamnati kamar su kekunan ɗinki, keken saƙa da sauransu. Jam'iyyar NNPP mai jiran gado ta zargi gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da siyar da wasu kadarori mallakin gwamnatin jihar ga ɗan gidan gwamnan jihar Kano ba bisa ƙa'ida ba, abinda ta ce ba za ta lamunta ba, kuma za su yi bincike da tabbatar da hukunci da zarar sun karɓi mulki. Jawabin ya fito ne daga bakin shugaban kwamitin karɓar mulki na jam'iyyar NNPP Dr. Abdullahi Baffa Bichi yayin wata ziyara da ya kai hukumar kula da ayyukan kwangila ta jihar Kano, bisa zargin cewa hukumar na daga cikin kadarorin gwamnati da aka siyarwa ɗan gidan gwamnan bayan an kori ma'aikatan wajen akan kimanin kuɗi naira miliyan 10, duk da cewa darajar wajen ya kai miliyan 50 a cewar Dr. Abdullahi Baffa Bichi. Honorable Umar Haruna Doguwa ya ja hankalin ma'aikatan ƙananan hukumomi bisa zargin haɗa kai da su domin karkatar da dukiyar gwamnati. Tsohon shugaban jam'iyyar ANPP kuma shugaban jam'iyyar APC tsagin G7, Ambasada Ahmadu Haruna Zago, ya ce mai taɓin hankali ko mai ƙarancin ilimin addini da na zamani shine kaɗai yake ganin cewa ba za a rantsar da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ba a ranar 29 ga watan Mayun da muke ciki. Ga dai ambasadan da kansa.
Abu biyu zai hana a rantsar da Abba a matsayin gwamnan Kano, abu guda biyu. Ko dai Abba Allah ne ya karɓi kwanansa, dama dan adam ne shi mai rai kuma duk mamaci ne, amma ko kuma juyin mulki aka yi a Najeriya, aka jinge tsarin mulkin Najeriya, ba rantsar da gwamna ba, babu dalili, ba wani hujja, ba wata ƙarya da za a gaya mutane cewa ba za a rantsar da shi ba. Duk wanda faɗi wannan haka ɗayan biyu ne: ko dai hankalinsa ba cikakke ba ne, ko kuma ba shi da ilimin zamani da na addini da sanin rayuwa, ko kuma bai san ma abin da ake kira dimokuraɗiyya ba.
Labaran kenan na wannan rana, sai dai kafin mu yi sallama ga bitar muhimman kaninsu. Mun kawo muku labarin.
Kacibis tsakanin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Alhassan Ado Doguwa a filin tashi da sauka na jiragen sama na Malam Aminu Kano. Kana an ja hankalin ma'aikatan ƙananan hukumomi da su daina yarda ana amfani da su wajen karkatar da dukiyar gwamnati. Kun ji cewa jam'iyyar NNPP ta zargi gwamnatin jihar Kano da siyarwa da ɗan gidan gwamnan Kano kadarorin gwamnati. Ambasada Ahmadu Haruna Zago ya bayyana cewa mai ƙarancin hankali da rashin ilimin addini da na zamani ne ke ganin cewa za a ba Gawuna mulki kafin rantsar da Abba. Ta cikin labaran kun ji cewa Honorable Abdullahi Shado ya gwangwaje ƙungiyar Kwankwasiya Reporters da kujeru masu nau'in Kwankwasiya. Jabir Ali Ɗan Abba ne ya tace labarai da taimakon Kwamar Abdullahi Gali Basaf, Abubakar Lakcara, Abubakar Ahmad shi ya ɗaukan mana shirin, Umar El Daneji da ya tace, ni Amir Abdullahi Kima Darmanawa da na gabatar nake cewa sai an jima.